Ga wayewa ne. Mu iyayenmu da muka tashi suke ba mu tsoro muna primary har muka je sakandare, Allah ya ji kansu, sai a ce mana idan hannunka ya taba hannun mace, idan hannunka ya taba hannun mace, za ta yi juna biyu kuma za a kama ka. Wallahi haka ake gaya mana. Kannanmu da muka, yayinmu da muka tashi mata, ba mu wuce shekara 10 ba ma iya zuwa jikinsu mu taba saboda tsoron wannan abu. Haka za a riƙa ba ku tsoro, ba aya ba hadisi, kuma sai ku yadda saboda mai tunda kun san iyayenku ba za su cuce ku ba. Lam yamsasni bashar, babu namiji da ya taba jikina. Kalmar massa wani lokaci yana iya zuwa misali kuma da ma'anan mu'amala ta aure. Wala juna alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna, kaman a Bakara aya ta 236. Kaga ma lam tamassuhunna mu'amala ta aure ne, babu namiji da taba jikinta, sai tana mamakin ya za a yi ta haihu. Aran ma shi ma ina ga ka duba ko da cikin Suratu Maryam din, ko ka ɗauko mana ayoyi ko da daga aya ta 16. Wa dhukur fil kitabi Maryam.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.
Bismillah.
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
مت.
فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا.
وهزي.
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
فكلي.
فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Dole ka tsaya nan. Ku duba usulubin Qur'ani. An kawo mana labarin magana satsun mangoyo da aran mai tashi ɗazu, sai ɗauko aya ta 27 a Suratun Maryam har ta 33. Yanzu sai aka dawo kuma maganan haihuwansa a Ali Imrana. Sanda aka kira maganan, aka kira haihuwa, bi ma'ana an gabatar da wani akan wani. Da ya koma ɗauko ayin, sai tafi aya ta 16 a Suratu Maryam. Bai tsaya ba sanda ya je ta 26, sai haɗa ta da kuma inda zai tashi shine ayar da ɗazu ya kawo, fa'atat bihi qaumaha tahmilu. Duba usulubin Qur'ani, a can an jera, amma anan sai kai. Allahu akbar. Allah, mun gode maka da ni'imar Qur'ani. A taƙaice dai ga kisar ya kawo mana. Allah ta'ala ya ce wadhkur fil kitabi Maryam idhin tabazat min ahliha makana sharqiyya. Allah ya ba mu labarin ta, ba lokacin tafsirin.
Da ta bar wajen mutanenta ta tafi ɓangaren yamma nesa, ta bar wajen mutanenta. Me ya faru a lokacin? Min fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya. Ta ɗauki shamaki gare su, Allah ya ce sai muka aiko mata da manzanmu, wato mala'ika Jibril, sai zo mata a siffar mutum. Sai ta ce me? Inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Ni ina neman tsarin Allah daga gare ka in dai kai mai takawa ne. A'udhu billahi, me kawo ka wajen mace? Sai ya ce me? Qala innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. Ni manzo ne daga wurin mahaliccinki, na zo in ba in kawo miki saƙon aika na kyautan ɗa wanda yake mai basira. Sai ta ce me? Anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku bagiya. Kaga nan ba kira bagiya ba. Sai ta ce yaya za a yi ba namiji da ya taba ni, kuma ni ba mazinaciya ba na haihu? Sai ya ce me? Qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin wa linaj'alahu ayatan lin-nasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Wannan aya ce daga wurin Allah. Baya ga wannan za mu sanya shi rahama ne kuma kyauta ce daga wurin Allah, kuma ki yi haƙuri, al'amarin ya faru an gama fa, ba komawa baya, magana ta kare. Allah ya ce fa hamalatu fantabadhat bihi makanan, kawai sai ta samu cikinsa take, sai ta kama hanya ta tafi waje mai nisa. Bayan nan me ya faru? Fa ajaaha al-makhadu ila jiz'in nakhla qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Kawai sai ga naƙuda ya zo mata, ta tafi waje nesa, take cewa ya Allah, ina ma da na rasu gabanin yau, ba ni da aure a ce na haihu. Akwai abin da ya kai wannan iyaye na dattawa an sa su a wani hali. Fanadaha min tahtiha alla tahzani, sai aka kira ta ta kasanta. Magana mafi inganci Jibril ya kira ta, karki bakin ciki, Allah ta'ala ya baki hanyar ruwa ƙarƙashin ki ta take sariya, ga ruwa da ke gudana, zaki haihu kuma zaki yi wanka. Shikenan take zaki haihu, babu ungozo ma ba komai. Allah ta'ala ya ce haka zaki haihu. Fa aja'a al makhadu ila jiz'in nakhla kenan. Sai kuma me? Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqitu alayki rutaban jamiyya. Sannan kuma ki girgiza icen dibino, fresh dibino zai fado, shine wanda yake kama da bayan apple, sai ki ci. Fakuli washrabi wa qarri aina, wa qarri aina, ki ci ki sha kuma ki farin ciki. Idan wani mutum ya gamu da ke tambaye ki, ki ce na yi bakancan ba zan yi magana da kowa ba, falan ukallima al-yawma insiya. Ita ce aya ta 20 da nawa? Shida da bakwai ɗazu ya kawo, shine fa'atar bihi qaumaha tahmilu qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya ya ukhta Haruna. Don haka yadda aka yi Nana Maryamu ta haifi Isa alayhi salam, ka duba miracle, wata mu'ujiza ta Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah ya ce qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha, kamar haka Allah ta'ala yake halitta abin da yake so. Ina ga za mu tashi akan qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha. Insha Allah za mu kwana kwanan jeji a cikin aya ta 47. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والله تعالى أعلم.